أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima, annabin rahama, mai asali, mai arziki, ɗan fadar la ilaha illallah bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na shugaban farko da ƙarshe, shugaban annabawa da manzanni, shugaban mala'iku da manzanni, shugaban ‘ya'yan Adam, shugaban aljanu, shugaba a duniya, shugaba a lahira, shugaba a fadar la ilaha illallah, wanda Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, bai kamarsa ba, ba zai kamarsa ba, bai kwatankwacinsa ba, zai kwatankwacinsa ba, wanda Allah ya bashi ɗaukaka ƙwallin ƙwal tilo shi kaɗai, alaihi salatu wassalam. To kullum ina faɗa, wannan kaset ba ana faɗa ba ne dan an wa annabi, a'a, ba wani mutum wanda ya sai sauƙi haƙƙin manzon Allah a kansa. A Qur'ani ne ya ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode, Allah ce zan ƙara muku. Na sha gaya muku, Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai asali ɗan masu asali, mai arziki ɗan masu arziki, alaihi salatu wassalam. To dole mu gode wa Allah. Allah ya mana komai, abin da ba a taɓa wata al'umma ba a duniya Allah ya mana. Don me? Ya haɗa mu da uban duniya kuma uban lahira, shi ne manzan Allah. Ba gashi mun zama wasu ba? Ai saboda annabi, duk wani wanda ya zama wani dan annabi ya zama wani. Ai gashi mun zama. Me yasa muka zama? Qur'ani ya ce kuntum khayr ummatin ukhrijat linnas, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Na taɓa gaya ba wani annabi wanda al'ummarsa ta yarda su ƙirƙiro littafi kamar ƙawa'idi su rinka wa'azi sai al'umma annabi Muhammad. In ka je kasuwa, duk su fulan nan ɗuma-ɗuma mujalladai, in ka gansu a kasuwa, al'umma annabi ne suka wallafa bayan annabi Muhammad. Wannan ya isa mu gode wa Allah. Wallahi duk littafin da ka je ka gani a baya, baka isa ga littafi kamar ƙawa'idi bayan Attaura, bayan Injila kamar ƙawa'idi babu, bayan Zabura kamar ƙawa'idi babu, bayan Sufi Ibrahim kamar ƙawa'idi babu. Amma mu sai Allah iya da annabi Muhammad ya ga al'ummarsa ku kaɗai ne, ce ma sahifatuhum fi sudurihim, al'ummata takaddun su yana ƙirjin su. Da ka zaga ana kawo karatu malam, musamman zamani ya zo, ba gashi ana yi ba, ka je ka ga ana karatu malam, kai ka ce mutum ne ma ya tsara shi. To wannan al'umma annabi ce da wannan. Qur'ani ya ce da annabi wa amma bi ni'imatu rabbika, ba laifi ka zantar da ni'imar da ubangijin kai ma ya annabi Muhammad. Wace ni'ima ce Allah bai annabi ba? Komai an bashi. Mu sai dai mu ta godiya ga Allah. Alhamdulillah. Shi yasa wajibi ne musulmi mu tsaya. Yanzu yayi ake na ƙaunar annabi, yayi ake na ƙaunar ahlul baitin annabi, yayin ƙaunar sabon manzon Allah ake, yayin gano ƙaunar darajar manyan matan da Allah bai irin su ba a duniya irin matan annabi Muhammad, a girmama su, a faɗe su. Shi yasa na daɗe ban faɗa ba, akwai wani bawan Allah, Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY. Wannan bawan Allah, Allah ne ya gina shi da wata irin zuciya, ya ɗauki ƙaunar annabi Muhammad ya saka a zuciyarsa, yarda da annabi ya sa a zuciyarsa, tunanin kullum annabi ya damu zuciyarsa, gidan annabi ya cusa masa a cikin zuciyarsa. Allah ya faranta mar da ‘ya'yan annabi da ahal baiti, ya faranta mar da gano kiman martabar darajar matan manzan Allah, ya cika shi da Manya-manyan waliyan Allah nan, ka san ba kowa Allah yake haɗa wannan kyautar ba. Wallahi azim, in can an baka can sai a ƙwace. Baka ba ne? Da an baka can sai a ƙwace can. To shi Allah sai mata goma shi ya tattara ma duka. To ai shi kaɗai ne na taɓa gaya muku. Wani mutum na gano shi a duniya. Na ce shi kaɗai ne a duniya. A duniyan ma na ce irin wannan ɗaya ne, ɗan Afirka ne. A Afirka na ce ɗan Najeriya ne. A Najeriya na ce ɗan Kano ne. A Kano na ce ɗan Kano Municipal ne. A Kano Municipal na ce ɗan Yakasai ne. A Yakasan ma ɗan gidan Alhaji Sani. Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY. An gane ko? Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Allah ya mabaiwa da ba kowa Allah iwa ba. An gane? Farko sai aka sa ƙaunar annabi. Dare, rana, safiya, yamma. Da ta ratsa shi sai aka haska masa. Sai ce kai duk Litinin ta duniya a zo a faɗi annabi Muhammad. Kuma ba gefe. Kowace ɗariƙa kake, ko ɗan ƙungiya ne kai, ko ba ruwanka da kowa, in dai ka san annabi gwargwado, ka san martaba annabi gwargwado, ka san darajar annabi gwargwado, ka san aiko annabi da mu'jizarsa da karamarsa da hijirarsa da matansa, zo gaya mana. Dama shi aka yi ci. In dai kana da annabi zo. Ce ne ɗaya. Ya dawo duk Litinin ɗin duniya ake wannan karatun. Ko yana nan ko baya nan sai an yi shi. Dasa maulidi, dama na sha faɗa. In ce ba kamata a ce sai wai watan Rabi'ul Awwal za a yi maulidi ba. Kamata duk wani wata na Annabi Muhammad ne. A zo a ɗauko watan mu ta faɗar manzon Allah. Ba rayuwar kenan ba? In baka faɗa, wa za ka faɗa? An gane? A wannan lokacin sai ya ce duk wanda isan darajojin 'ya'yan annabi da shurafa'u, sharifai, jikokin annabi Muhammad, kana da su, zo gaya mana. Haka Alhaji Kabiru Sani kun SKY yayi. Ina wanda ya san sabon annabi Muhammadu? Zo ka gaya mana su, ka gaya mana darajarsu da albarkarsu da yadda suka zauna gaban annabi Muhammad. Almajiran annabi ne, ‘yan aiken annabi ne, fadawan annabi ne, waziran annabi ne, an gane, askaran manzon Allah ne. Ka zo ka gaya mana darajojinsu da Allah ya ba su, ba ka musu a duniya, zo gaya mana su. Yanzu ce ina wanda isan darajoji da kima ta manyan matan da Allah bai irin su ba a duniya, matan annabi Muhammadu. Tunda Allah Qur'ani ya fito ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi shi ifa cancanta akan mu'mine akan kansu. Ba wanda Allah ya wannan duk Qur'ani sai annabi Muhammadu. A ce dai a zo a yi taro, kowane irin taro ne, in an zo ba jagora. Annabi ina zuwa kowa ya faɗi. Wallahi lazi duk wanda ya zo gun ya zama yaron annabi. Ko annabi ne ko manzo ko mala'ika, in ya zo gun yaron annabi Muhammadu ne shi. Bai sai magana ba, ga manzon Allah a gun. Domin me? Shi kaɗai Allah ce in ka faɗa ni na faɗa, in ka aikata ni na aikata, in ka ce ni na ce. Akwai mai ba da annabi? To yasa idan ya zo gun Allah ya ce annabi, wannan annabin aula bil mu'minina, shi ya fi cancanta akan ne min anfusihim, akan kansu. Sai ce wa azwajuhu, matayensa ma ummahatuhum, ko masu imani iyayenku ne. Duk wani mutum na duniya mai imani ko annabi ne in ya zo yanzu, matan manzo Allah babarsa ce. Duk girmansa ba, ko manzo ne in dai ya zo gashi ga annabi, to billahi lazi matan manzo Allah babarsa ce. Waye faɗa? Allahu. Za a Musa? Na taɓa gaya muku, Annabi Musa kwana kaɗan da ya rasu, yaronsa ne ya aure matarsa. Amma Allah ya ce wannan gidan na annabi ba mai tsallako shi wallahi. Ko kana nan ko baka nan, kana gidan. Ba gashi ba? Ba gidan? Yana nan. Shi kadai Allah yi wannan mazaya shine daraja. To wannan annabi ba sake shi? To shi kadai Allah i kallata i gaya wannan kalmar. ‘Ya'yansa ba irin ‘ya'yan kowa ba ne a duniya. Jikokinsa sun fi na kowa. Da an zo gun an ce ga jikan annabi, kai ka san ya fi ka. Ya fi babanka, ya fi mahaifiyarka, ya fi baban babanka, ya fi babar babarka. To jinin annabi wasa ne? Da wa za ka haɗa shi? Ai sai dai ka lallaɓa shi ka bi ka samu albarka dan kakansa. Ba shi kenan ba? Ka lallaɓa ka kauce. Kai kai wata magana. To ai su jinin daban yake ne. An gane? Sabon manzo Allah sun fi kowane mutum a duniya.
Kaga sun fi na jabawa ce ne ɗaya, sun fi na ƙaba'u, sun fi sayyahuna fil arli, sun fi amdu, sun fi aqdabu, sun fi agawasu, sun fi auliya'u.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai.
Duk wani mai matsayi a duniya, duk irin yanda Allah ya bashi matsayi, sabon nan na annabi sun fi shi.
Na. Mm. Ke.
Magana ɗaya ce tak, duk girman ka in an ce ga sabon annabi Muhammadu an rufe, domin su da annabi bayan shi annabin su za su hawa annabtarsa.
Mm. Na. Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Kai ko ba kokwanton kama suke wallahi ba magana, ka san mu ga magana gaskiya ta to ai ba wani mutum a duniya ko auliya'u ko a kaɗabu, a kaɗabu wanda yake waliyin shari'a, ko a gawasu gausi wanda yake wa gausosi wa'azi ija hankalin kuma ɗaya ake a duniya.
Gaskiya. Gaskiya. Na.
To duk girmansa in zo gun sahabbai, wannan sabon shi gausin yaron su ne, ba a haɗa su da shi.
Gaske.
Ai shi kaɗe su, ga su ga rahama, ga su ga albarka, ga su ga daraja, ga su ga ni'ima, ga su ga haske, ga su ga Allah. Yaya aka kamo su?
Na.
Wayannan sabon guda ɗaya ne.
Gaske.
Shi yasa ka ga mu ba ma rawa. Duk abin da ya shafi gidan Annabi Muhammadu mun san baka masa.
Sallallahu alaihi Haka yake.
An gane?
Na.
Duk abin da ya shafi manzon Allah shi kaɗai ne irinsa.
Sallallahu.
Shi yasa Allah ya gaba wannan kalmar.
Gaske.
An gane?
Na.
Gidan Annabi Muhammadu ya fi duk wani gida na duniya.
Sallallahu
An gane?
Na.
Annabi ba yana alfadara ba, da alfadararsa da kasuwa'a da jakinsa.
Na.
An gane?
Na.
Sun fi duk wata mota ta duniya, sun fi duk wani jirgin sama ko na ƙasa na duniya ko na ruwa.
Gaske. Na.
Wanne ya hau kan nan nasu ya fi duk wa'annan gaba ɗaya, ba ma a haɗa su da shi.
Yawwa. Na.
An gane?
Na.
Tukunyar gidan Annabi Muhammadu ta fi gidan duk, ta fi tukunyar duk wani mutum na duniya ko waye shi.
Sallallahu alaihi Kowai.
To ai wancan in ka kalle ta ma sai ai ma albarka, ai ma rahama, tukunyar gidan Annabi Muhammadu. In na kalli ta me za ka yi?
Sallallahu alaihi Allah ya kare lafiya.
Me a gidan naka? Da kuma da kuma.
Allah.
Allah wallahi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na.
Gidan da annabi ya shiga kwana, la ilaha illallah, numfashinsa ikai ya kawo, ya fi duk wani gida a duniya ko da gidan aljanna ne.
Muhammadu Rasulullah.
Wannan gidan na Annabi Muhammadu a haɗa shi da wani gida ko a haɗa shi?
Sallallahu alaihi. Na. Na.
Abincin da Annabi Muhammadu zai ci, shauƙi yake, ina begen annabi, ina salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Shi sa annabi ya taɓa cin abinci zuciyarsa ta tashi bare ya amansa.
Sallallahu alaihi. Gaske.
Dan na ji wani mutum ya ce annabi ya taɓa cin amai ya kware ya ci abinci, ƙarya yake yi.
Kowai.
Mu mun gani a rubuce, in annabi zai ci abinci, abincin murna yake annabi zai ci shi.
Gaske.
Ko ka gaya mana littafin da ya ce ya mun.
Babu shi.
Ƙarya ne.
Gaske.
Shi sa kullum muke cewa in baka ga abu kawai dan ka soki abu, in mun faɗa ka je to kun ka duba.
Gaskiya ne.
Ko gaskiya muka ga maka, mu ba ka maka muke ma ba, gaskiya muke gaya ma akan gidan annabi.
Haka yake shi. Gaske. Gaskiya ta muke ce.
An gane?
Na.
Kayan da Annabi Muhammad ya sa sun fi duk wani kaya a duniya, ko da kayan ba sa duniya ba sa lahira kayan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san suna ina? Suna aljanna.
Gaske.
Aljanna ba ta duniya ba ta lahira.
Na.
To ko a nan aka ciro kayan, billahi azimu kayan jikin Annabi Muhammad ya fi wannan kayan na aljanna.
Sallallahu Gaske.
Shi sa kaga duk abin da annabi ya taba in ana siffata ma girman abin, kwakwalwarka sai ta rinka yawo.
Na.
Amma wannan san annabi sai ya ce haka ne ma.
Imana.
To ai ba kamar tasu. An gane?
Na. Gaske.
Na gaya muku rigar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Wallahi da yawa fati za ka bar gun sai da Aisha. Idan mace tana naƙuda ko namiji ina ciwon ciki ko an rasa ya za a yi cuta ta ki warkewa, sai a ce ku je gidan annabi akwai maganin ai. Ana zuwa Aisha ta ce to ku tsaya ina zuwa. Me ya samu ciwon ciki da ya ki warkewa? Sai ta kama haɓar riga annabi nan a sa a ruwa a girgiza a girgiza ta matsa ta ce sha. In dai ruwan zai ƙi cikin ka sai cutar ta fita, babu ita shegiya. Ta warke. Me warkar da ita? Rigar da Annabi Muhammad isa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya wannan rigar da ya take da rigar ka in na sha taka daɗa kulli a ciki na zai.
Na. Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi. Kuma sai Qur'ani ya haska mana wani abu.
Na'am.
Annabi Yaquba da imakance ikasa gani, da Yahuza da Lawi da Shamunu, Sa'adanu, Subhanu, Yaskaru, Falugu, duk waɗannan gabaki ɗayansu an gane, da Rayyanu duk suka taru da Bunyaminu da Yahu da bani sunansa shi Yusufan kansa, su 11 ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Bayan ya gama makancewa fa ya riƙe Bunyaminu bayan shi Yusufu ɗin gashi. Amma ƙarshen mu'amala da bisharar ta zo sai je ya ɗauko rigar sai Yahuza ce ni na kai baba bisharar ka ɓata an sace ka.
Muka ce kai barawo ne, dan ko ba barawo ba ne kai. Kai haƙuri. To ai ta zo ƙarshe. Yace mu kai sha mu muka kai bisharar dan uwanka Bunyaminu. Muka ce ma sata, shi ma bai sata ba, Bunyaminu kai haƙuri. In ji Yahuza shine babban dan Annabi Yaquba. Sai ce to in bishara ce ni za a bai, sai ya ɗauko riga wacce aka bai Ibrahim, wacce za a jefa shi a wutan nan, Allah ce ya ɗau riga a samar. To wanda riga sai ya sa ɗansa Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya sa ɗansa Annabi Yaquba, Annabi Yaquba sai ya sa ɗansa Annabi Yusufa. To wannan rigar sai ya ɗauko ta, Qur'ani ya gaya mana, sai ya ce Yahuza izhabu bi qamisi haza. Haka Qur'ani ya ce tafi da riga ta wannan, in an jefa alquhu ala wajhi abi, ku jefa a fuskar babana, ya ci basira, ganin sa zai dawo. Ka je ka duba mun sharha, ba sa ya ce ka ce bismillah, a'a, rigar ce za ta warkar da makaho idan annabin Allah Annabi Yaquba.
La ilaha illallah.
Darajar mai sa rigar duk cikin su akwai kamar Annabi Muhammadu? Ba akwai shi. To mu idan abu ya faru, shi Qur'ani in ya magana akan wannan, ya magana akan kowa a duniya, musamman iri irin waɗannan annabawan. Allah ne ya gaya mana wannan, ba muka faɗa ba, ko baka saka rushe wannan ayar ba. In ka je ka duba sharar ta, ba inda aka ce in ka je ka ce bismillah Yaquba ka je ba, a'a, kawai fa alquhu ala wajhi abi yati basira. Shike na aya ta ce ka jefa a fuskar babana, wallahi ganin sa zai dawo. Riga ba ta warkar da idan ya tsiyaye, ƙwayar ta mutu. Ka ji ba? To da Allah wannan bai ishe mu ishara ba. Annabawan da muke faɗar su ai ba annabawan ba ne, amma ce mai imani a babun annabta. Amma shi Annabi Muhammadu, shi annabin mu ne, mu al'ummarsa ne, yana tutiya da mu al'umma, muna tutiya da Annabi Muhammadu. To kuma ga karatu a fili. A ƙarshe ina zuwa, billahi lazi Annabi Yaquba yana ɗaki, sai yake cewa da matarsa Rahila, babu su kenan, sai yake cewa da ita wallahi ƙanshin Yusufa nake ji. Tace a kai kana kan wannan abun na tuntuni Yusufa ya daɗe da mutuwa yau shekara 40, shekara 40 fara bansa da Yusufa, 40, ba kwana 40 ba, ba wata 40 ba, ba sati, shekara 40 rabansa da ya sashi a idansa, idan kuma ya tsiyaye. Sai ce ina jin ƙanshin Yusuf, sai ga Yahuza da rigas, ina jefa ma ƙarshen a fartar da wani sai idan sai buɗe, rigar tana faɗuwa idan sa tartar. To ka ji ba? To mu ba za mu faɗa annabinmu ba, muke faɗa wasu annabawan. Ba wajibi ne akan faɗi kowane annabi ba, amma wajibi ne akan faɗa Annabi Muhammad. Amma dan mun san suna da albarka, suna da daraja, kuma duk annabin da ka gani ka girmama shi. Muke faɗar su. To an ce mu ba za mu faɗi namu ba. To in ban faɗa ba ai mun zama butulu, kuma duk sai Allah ya watsar da mu. Allah ya ce mana duk munafukai ne ma. Duk wanda bai gano darajar Annabi Muhammadu ba, bai san kimar Annabi ba, baya jin nauyin Annabi, baya girmama Annabi, baya san Annabi, baya biyayya ga Annabi, baya yaban Annabi, baya salatin manzon Allah, in baka san munafiki ba, ka ce wannan munafiki. Domin me? Shi Annabi shi Allah ya ce ai wannan. Duk Qur'ani ya gaya mana wannan. To ba dole mu riƙe Annabi ba, mu girmama shi, kuma mu faɗe shi, mu masa salati, mu riƙe salatinsa. Aikin da Allah yake yi in bai ba ai mun yi asara. Allah yana aiki ne? Baya aiki, amma yana aikin salatin Annabi Muhammad. Dan Allah muke wa aiki, shi kuma yake wa Annabi. Kai Annabi Muhammadu da girma yake. Ƴan uwa, wajibi ne mu so Annabi, mu riƙe shi a zuciyarmu, kuma mu girmama shi, sannan mu dage da salatin Annabi. Annabi ya ce man ahabba shay'an akathara min zikrihi. Wanda yake son abu ya ta faɗa abun, ta ina zaka yi ta faɗa Annabi? Salatin Annabi. A ce duk awarka kana tuna Annabi, a to ka dace. Duk awarka 24 hour Annabi bai sallama ba, to kai dan aljanna ne. To me kake nema a duniya? Ai, wallahi Allah ya ma wannan rimin ko, to ka zama dan aljanna. To baka da wani abu sama da wannan. Aikin da Allah yake yi, tara mala'iku yake yi, ice mala'iku ku yi, masu imani ku zo ku yi, ku taya ni. Ta yi fa Allah ya ce ai masa, a taya ni in masa. Da ta riƙa ta riƙa ma sai Allah ya ce duk ku ce na yi. Ka kalli annabawan da ba su da adadi, manzanni ba adadi, sai Allah ya fitar mana da iya adadi, aka ce 124,000 sun faka, 313 Sun faka, amma dan a seta mu sai aka ban mu mala'ikun Allah, sai a waro 10 can, sun fi triliyoyi mala'ikun Allah, amma sai a ce guda 10 nan can, sai a ce guda 20 can, a ce guda 5, dan a seta mu.
La ilaha illallah.
Amma Qur'ani ya ce la ya'lamu junuda rabbika, ba wanda ya san runduna Allah sai shi kadai, shi kadai san adadin runduna, ya san adadin mala'iku? Kaga babu. To shi sa ƴan uwa wajibi ne mu matafiyan matafiya ce ta manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ba ruwanmu da kowa, ba ma faɗa kowa, kawai mu kan ji muna magana da annabi ke. In kaga mun yi magana ka, kai ma baka yi mu kama sunan ka faɗa ba. A'a, na sha gaya muku, wallahi duk mai ƙaunar annabi baya faɗa. Mai san manzo Allah baya ta da husuma, mai san manzo Allah baya ɗaukan magana can ikai can, mai san manzo Allah baya gwara kan al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kana son su, annabi ya tattara mun zama in tsamu ɗauki minki ɗaya, ina ka ina rarraba mu? Ai sai dai ka haɗa kanmu, ka kawo mana ayoyi na Qur'ani da suka ce mu haɗa kai, duk abubuwan da za mu taimaki kanmu, ka ce mu zo mu haka annabi ya ce a yi, mu ji daɗi a ranmu, shi za ka mana. Amma da ka saɓani wannan, anan muke sa matsala. Allah ya samu dace. To ƴan uwa, kamar inda na faɗa, ana yin magana akan aiko annabi Muhammad, Sai na shigo da magana Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Sallallahu alaihi.
Abin da yasa na shigo da shi, wannan mutumin jarumi ne, kuma billahi zai in zai akan abu annabi, akan in zai annabi abu, baka isa shawara da kai ba. Waye kai? Annabin ne a gabansa. An gane? Shi sa da ya tashi sai ya riƙe wannan, sai aka yi mata goma shi, sai mutane da kansu suka sama kadimu rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jiha jiha aka rinka bashi wannan matsayi. To wanne yake wannan ba dole a bashi ba. Tafiya ce tafiya, wasu mutane suka ɗan yi hararo wani abubuwa, suka ɗan taɓa shashin iyayen annabi haka kawai. To ka ji matsalar, sai ana zaune lafiya. Allah gafarta malam, wallahi kafiri ma Allah bai ce kai magana sa ba, ruwanka da shi. In kai magana sa, Qur'ani ne ka sunansa, amma kawai a wannan kafirin ka ce kafiri wa, ina ruwanka da shi? Ka ƙyale shi, ka ji da kanka, ji da kansa. To haka mu aka nuna mana, mu tarbiyyar da aka yi mana ba reni. Haka ne ko ba haka bane? Annabi ya mu'amala da mushrikai kafirai na Madina. To ina ruwanka da su? To bare musulmi, ina kai ina ta musulmi? Ba ruwanka ta musulmi. To sai ga musulmi yana karatu, ya kalli musulmi ya ce kafiri ne, ya ce mushriki ne, da kabe ɗan kaza ya ka kwara kabe kafiri. Me ta maka karatun nan fa kayi mun taɓa yi me? To me za ka gaya mana? To abu ne ba rubuce, Qur'ani ɗaya ne, yana gunka ina guna, ina ce ta faɗi wannan magana? Babu. Duk Qur'ani ba inda Allah ya kalli wannan yake masa sujada biyar kullun ya ce makafiri, babu shi. Ko wa'annan munafukan ba ƙyale su ake ba, zo su dungure dunguren su, amma Allah ya san ai munafukai ne, kuma ya san ɗan wuta ne ma, amma sai aka ƙyale su. Saboda me aka ƙyale su? Wuta ma Allah ya samu ce za mu sa su fi darkil asfal minan nar. Allah ya ce a wutan ma wallahi ƙarƙashin ƙasa zan sa su a wuta, kasan wutan ma Allah ya ce nan za mu sa su. Wannan bai ce su bala'i ba. To amma kai sai kalli musulmi ka gaya ma, kaga dole a samu rarraba. Musulmin da bai da fasaha shi ma faɗa ko ta magana zai iya ba maka. To duk kuma al'umma annabi ne, ko an rabu ko ba a rabu ba? To wace a rabu? Babu. Annabi ya ce a haɗu, Qur'ani ya ce a haɗu. To mu kullum mataimai ta annabi Muhammad ta haɗa kai ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mai san annabi muna tare da shi. In ka ga mun bata da kai, annabi ka saki. In ka saki annabi, ko babana ne kan ce baba yau fa mun rabu, to ai me za ka yi mun? Ba abin da za ka yi mun. Shi wannan ya zo mun da komai, ya zo mun da Allah, ya zo mun da kansa, ya zo mun da Qur'ani, ya zo mun da sallah da azumi da zakka da haji, ya cusa mun la ilaha illallah. To kai baba me za ka ban? Ya ce Allah zai kashe ni iraya na, akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai sirati. Duk ya zo gan na gane, na yadda. Kai baba me zaka bani? Kai ma ta kanka kake. Amma an ka so annabi baba, to alhamdulillah, sai in daɗa girmama ka, in daɗa riƙe ka, in kambama ka. Dama addini ya ce in riƙe ka, in girmama ka. Ba an ka rabu da annabi kuma ai komai ya da komai ka rabu da shi. Ba ka da wata dabara, la haula wala quwwata, ba dabara ba wayo, sai dabara da waye duk gaba ɗaya suna gun Allah. An gane? To wallahi sai Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY ya tashi, sai aka sa garkuwar iyayen Annabi Muhammad. Wannan ifito ƙarara ƙarara ikalli sai da Amina, Ikalli Sayyidi Abdullahi. Iyayen da Allah bai iyaye a kansu ba a duniya kaf, tun daga Hawwa ake haihuwa, annabi bayan annabi, manzo bayan manzo, mutum bayan mutum, ba a taɓa samun iyayen da Allah i ware su ya ce ku biyun nan za ku haifi wani ɗa wanda mu a gunmu ba masa, ba mu yi irinsa ba, za mu yi irinsa ba, ku za mu bai ajiyarsa, ku za ku haife shi kamar iyayen annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a ce ka kalli wa'annan iyayen, duk wani wanda zai tafi aljanna ta hanyar annabi Muhammadu zai tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani wanda ya samu albarka ta hanyar annabi ya samu albarka.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ya samu matsayi ta hanyar annabi ya samu matsayi. Duk wanda ya samu daraja ta hanyar annabi ya samu daraja. Duk wanda ya samu arziki ko mutunci ta hanyar annabi ya samu wannan mutunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun haifi mai mutunci wannan suka bawa duniya arziki. Ka kalli wannan ka ce yana wuta saboda daƙiƙanci. To irin wannan ai shine rarrabas.
Gaskiya ne.
Ka zo ka yi abin da a jahilci kai. An gane?
Na'am.
Ko babanka da zo na ce babanka yana kaza ban ma adalci ba, ko yana nan ba ruwa sai in shiru.
Gaskiya ne.
In zan iya gaya man ce ai ta addu'a da mahaifin ya samu matsala, bare ma ya kai na gane.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan fa kowa da shi ya huta. An gane?
Na'am.
Kuma Allah ya yi masa abin da bai wani ba, duk bayin Allah kalli mala'iku mukusanta, kalli mala'iku da ba mukusanta ba, kalli manzanni mukusantan Allah, kalli manzanni da ba mukusanta ba, amma annabawan Allah ne.
Na'am.
A ce wa'annan gaba ɗaya kaf in annabi zo duk sun zama yaransa.
Gaskiya ne.
A ce ɗan fada ne guda ɗaya shi kaɗai Allah yake kallo.
Manzon Allah.
Dan Allah ka ji maganan nan. Ha ba malam, ai in wani tuntuban ba aka gwabza shi ba bala'i ne.
Gaskiya ne.
To idan aka ƙyale wannan yaya, Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY ya fito ya ce bai yadda ba.
Gaskiya ne.
A zo inda malamai a kare wannan hanyar.
Na'am.
Muka fito aka yi mata fata-fata.
Gaskiya ne.
Billahi lazi duk wanda ma ba ta hanyar Amina da Abdullahi zai shiga aljanna ban an zo alkiyama, wallahi ina tabbatar muku dan wuta ne. Wa'annan iyayen a ran alkiyama annabi zo ya tsaya kowa.
Na'am.
Annabi Ibrahim, ya rabbi la as'alu yawma illa nafsi, haka yake cewa. Kalli girman Annabi Ibrahim, ya rabbi a wannan rana ba na roƙonka komai sai kaina.
Na'am.
Wa qala Musa, Annabi Musa ya fito ce ya rabbi la yas'aluka yawma illa nafsi. Kalla Annabi Musa zance yake da Allah.
Na'am.
Allah bana roƙonka komai yau sai kaina kawai, escape da ke so na yi zille. Allah gafarta malam. Annabi Nuhu, ya rabbi la as'aluka al-yawma illa nafsi. Annabi Nuhu shekararsa 900 ina wa'azi a duniya da 50, haka Qur'ani ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ya rabbi bana roƙon komai yau sai kaina. Annabi Isa dan Maryam, ya rabbi la as'alu yawma illa nafsi, bana roƙon komai sai kaina. Kowa annabawan nan su zo su 313, kowa sai ya faɗi wannan.
Gaskiya ne.
Manzanni 120,000, kowa sai ya faɗi wannan.
Na'am.
Sai ga annabi Muhammadu sai ke cewa al-yawma ana, al-yawma ana laha, ana ala, ya ayyuhal ashabi, ya ummati, ana Muhammad bin Abdullahi, la kazzib, la kazzib, haluma alayya, ana haluma alayya, ana Muhammad bin Abdullahi. Ka ji wanda annabi ke cewa ku tawo ni ne yau, gani ni ne.
Manzon Allah.
Shi ba kansa ba, a ni ne gani al'ummata sabai ku to gani ni ne annabi Muhammad. Wallahi ba ƙarya, wannan rana gayi ta zo, ku to guna.
La ilaha illallah.
Duk wani bala'i in yi zo gun ya zama alheri. To a ce ga babar da ta haifi wannan ɗan, ga baban da ya haifi wannan ɗan, ana gafarta malam, kowa ya zo gunsa, su ga iyayen su biyu, sai ce ku tafi. Wani irin jahilci ne, wani irin karatu ne da babu shi. Shi sa ni ce an zo mana karatun da babu shi, ya gashi zami mu ƙona shi wancan ba. To a wannan ranar duk ba ana ji ba.
Na'am.
Ai na yi muku bayani a baya, a zo gun annabi na wannan fakan, a zo kan wannan, wannan sai an gama wancan ba ake zuwa wannan bala'in. Kowa ya kauce. Billahi lazi duk wani annabi gudun al'ummarsa yake, amma ba da annabi Muhammad. To mu da Allah ya mana wannan baiwar, ba za mu riƙe shi mu ta salati ba.
Dole.
Ya ce inna aulan nasu bi yawmal qiyama akatharuhum salatu alayya, mafifitan mutane a guna ni annabi Muhammad a ranar alkiyama wanda fi kowa mun salati. Kai ba ka zo duk zaman kama kai rinka annabi salati ba?
Gaskiya.
Eh.
Na'am.
To shi kadai zai zo yi wannan, a ce ga Abdullahi ga Amina. Wayancan sun ce ‘yan wuta ne, wani ya zo ya ce ƙarya ne. To wannan tsarin har ike sa a faɗi darajarsu, a faɗi albarkarsu a ran alkiyama. Kai
La ilaha illallah.
annabi ce ina Kabir Sani Kwangila, Kai ne kace kai garkuwar iyayena ne? To ni ma ni ne garkuwar ka kai da iyayenka. An dace ko ba dace ba? Wanda suka faɗi wancan sun yi asara ko ba su yi asara ba? Me kake da shi na wani karatu? Kai kana da karatun da zaka gano iyayen annabi. Waye kai? Wanda karatu kai? Billahi lazi duk jahilai ne.
Gaskiya.
Ai jahilci ne ma.
Ke tafi.
Ah, to ai misali akwai karatun da mu muke gani.
Na'am.
Wallahi akwai karatun da in muku duk tayi za ku gudu.
La ilaha
Wallahi kuma akan Allah ne.
illallah.
To kawai sai in zo in daka tsalle in rakito wannan tauhidi in ce shi zan muku.
Na.
In sa ku gudu.
Allah.
Kwakwalwa ta ƙirƙira, billahi lazi ba za ku iya riƙe shi ba. Wannan kuma duk ijima sai hankalinsa ya tashi. A ce da haka Allah yake?
La ilaha
Wallahi ubana ne ba. To ka gani, ai akwai karatun da ake ganin sa sai ai kishin ɗinsa. Ba ma a san ai maganar sa. An gane? Yanzu sai mu bi annaban nan, mun san annaban nan, mun san iyayensu, wasu mun san makoman iyayen. Sai ka fito ka ce annabuwa na babarsa kaza ce dan baka da kunya kai. Ai rashin kunya ce. Duk bai kamata ba kai wannan, ka ƙyale Allah da ya halicce su. Shi Allah ai ba za a zalimi ba ne. Wa ma rabbuka bizallamin. Allah ice da annabi Muhammadu ice ka ga al'ummarka ni ba mai zalunta bayina ba, ba na zalunci. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma azabtar da al'umma. Allah ce sai na aiko mata da manzo, a daki manzon ma a dakar isu ma. Allah ce ya haƙuri da ni suke ba da kai suke, je ka sake musu wa'azi. Ba ka Allah yake musu ba. To bari wa'annan jijjigen addini gaba ɗaya a ce na hannunsa, a ce tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabin da ya dasa Allah la ilaha illallah kamar annabi Muhammadu ba. Babu shi. Na sha faɗa inda annabin a fito a gayin ta sun riga shi zuwa littattafan su ɗuma-ɗuma su fula mujalladai nasa guda ɗaya ne gashi nan tankar da dubu ya shafa komai ƙur'aninsa ya zo da abun da babu a wancan littattafan. Kuma Allah ce la yatihi batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Haka Allah ya ce, ya ce wannan littafin da muka baka, Allah ya ce mu ne fa kana nan ba barna, bayan baka nan ba barna, mu za mu kiyaye shi. Ba ga Qur'an nan baka taba shi mana. To inda ba zai taba ka annabi Muhammad ba ya tabawa wannan Qur'anin Allah, inda baka isa ka canja shi ba, za ka canja annabi? Ba dai shi ake tafiya ba. Ai wani karatun ne yake taɓa wani. Shi sa da Allah ya tashi ya tashi aiken ma sai aka ce Allah ce kai kaɗai zaka cika mana duniya, kai kaɗai zaka cika ni, ka tallata ni, ka tallata ni, in tallata ka, in tallata ka, zan sa a karɓe ni, a karɓe ka, a karɓe ni, a karɓe ka, na tafi da kai, ka tafi da ni, na tafi da kai, ka tafi da ni, in faɗe ka a littafi na, in faɗe ka, in faɗe ni, in jona ka da ni, in jona kanka da ni. Ba gashi ba ka aka yi duk inda Allah ya joni sai ya jona annabi Muhammad a wajen, sai ce wa diu la, sai ce wa diu rasula, sai ce wa mai yudi'ir rasula fa kada ba Allah kula adi'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Wa ma atak wani ma sai ce annabi zai ba da aljanna ba. Wallahi ka san ni suka moya kashe wayan nake. To ai shi in nace mai hujja ka babu, wai ai sai an tashi alkiyamar, in ma an jera alkiyama nace ƙarya kake. Gashi nan a hadisin Buhari, gashi a Muslim, gashi a Turmuzi, gashi a Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah da sauran littattafan nan mankule da aka cicciro su. Annabi Muhammad ya zauna ƙofar gida ya ce mutum 70,000 za a shiga aljanna ba hisabi ita a cikin gida. Ba ka karatun ba kai? Ba gan shi ba? Kai sai littafin da yake hannunka shi ka san a nan barna take. Wai ka riƙe wani littafi wai in ba shi ba ba littafi. Haukan littafin hannunka sabo ne fa. Ga tsofaffin littattafai ce yan shekara 700 7 8 8 a baya. Ka zo ka ɗau littafin shekara 200 wai da shi za ka yi gwagwarmaya. Wace gwagwarmaya za ka yi da wannan? Ƙalu bil atiqi duna muhdasin, haka malamai suka ce. Ku karanta tsofaffin littattafai, ku guji sababbin nan. An ɗau son ra'ayi an ci cusa a ciki. Me amfanin su? Duk ba mun gansu ba. Ka zo ka fassara da boko saboda Allah ana kana sai ka ja Qur'ani ka fassara shi. Idan aka ɗauko wani shashi in ka ga wata adin da ake billahi lazi mu dan ba ruwanmu da irin wannan. Da in na ɗauko ma wasu abubuwan billahi azimin abinci ne ba zai ci ba. Ka ji mutum ya fassara kalmar da malam Allah ya tsare mu tuntuban kuma sai akan annabi. Ni mamakin da nake sai akan annabi Muhammad. Wallahi ni mamakin da nake ma kenan. In ka zama an yi rigima shi aka taba. To wannan wani irin karatu ne? Haba'an mansura, karatu mara aiki. Duk girman karatu ba aiki ai zama shirme. To Allah subhanahu wataala Na ce a Allah ba za ce ba atakum rasulu fa kuduhu. Yan annabi ba ku abu karɓa ni baka aljanna sai ka ce ba na so. Kai wani irin mai karatu ne kai? To Allah ce wa ma atakumur rasulu, abin da annabi izo muku da shi ya baku, fa khuzuhu, Allah ce ku karɓa. Wa ma nahakum anhu, abin da ya ce ku bari, ku bari. Kace annaban aljanna ya ce na baka. To wa ya ce ka karɓa? A ina? A Qur'ani. Kaga kai baka san karatun ba, kawai karanta aya kake ka shige ta a guje, ko ba haka ba? To ma annabi ya baka abu kace ba za ka karɓa ba. To ƴan uwa, wannan bawan Allah da ka ji ina sako shi a ciki, shi ba ma ya so a faɗa, amma ba shi isa ni ba, ina ruwana da shi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Aikinsa ne in nuna shi ake faɗarsa.
Haka yake.
Ai in mutum ya aiki dole a faɗe shi.
Sai.
An gane?
Na'am.
In kana takamar kai mai kuɗi ne, shi ma mai kuɗi ne. Ka gane? Wallahi sai mu wata 2 wata 3 ban gan shi bai ganni ba.
Sai.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Yawwa. Saboda me nake faɗarsa? Ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In maka ce i biya kuɗin maka, i biya mutane tubarka da ya ta tafiya maka ji a ziyarci Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umara ko kamar ka shiga gidan ka fito haka yake biyan umara. Ya ci da ɗanye, ya ci da dafaffe. In sallah ta zo shanu, raƙumai, raguna za ka ga ana ta fita da su ana raba su.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Sannan in ka je gidansa kullum sai ka tadda mata, maza, manya, yara, masu kuɗi, talakawa, an cika. Kowa zuwa yake ci arzikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai yi ba? To wannan abun da ifa shi ne Allah mata goma shi. Allah yi mata goma shi da san ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Da an gaisa ce kadimar Rasulullah.
Sallallahu.
Ka san wannan sunan ba babba ne. A ganka a ce mai wa annabi hidima. Da zamanin sabai da zina sahunsu. Don sai aka ɗauke shi a wannan zamanin shi yake motsa abin.
Na'am. Gaskiya.
Yake motsa kujeras. Ba gashi ana gani ba.
Haka yake.
Yanzu ko karatukan nan da ake sa waje biyar ake sa, shi ya ɗauki nauyin sawa.
Saka.
Ladan ƙarami ne?
Ina.
Gabar, yamma, kudu, arewa, ko ina ta ɗauka. Akwai arzikin da ya fi wannan?
Na'am.
Bai sa aka ce a hasiduhu mut inna aishaka an karu. Kai ne wa annabi Muhammadu hasada, wallahi ka mutu inna aishaka ka gankara an ka zaka bukin ciki.
Gaskiya.
Fa ha huwa fi dunya wa fi din sayyidu. Kai ka gane annabi Muhammad shine shugaba a nan duniya, Allah bai kirkiro shugaba ya jagoranci duniya ba kamar sa.
Nan Muhammad.
Wa fi din sayyidu, a gaban Allah maran alkiyama Allah haka yake. Shiru ya ce ga kunan gashi.
Manzon Allah.
Shi na sani a can, shi na sani a nan.
Nan Muhammad.
Duk wanda zo mun da shi ya tsira, wanda babu shi ba ni ba shi. Ba malam kai ka riƙe annabi.
Mun gode shi.
Ka rabu da komai, ka samu manzo Allah ka samu komai.
Sallallahu alaihi
Yasa kullum abin da muke cewa da al'umma bayan Allah, annabin nan da Allah mana kyautarsa mu riƙe shi, kar mu yi wasa da shi, mu rungume shi, mu kankame shi, mu dage da salatin annabi.
Na'am. Na'am. Manzon Allah. Sallallahu
Kuma salatin annabi kakkai tunanin sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakata ala Ibrahim. Ba sai wannan ba.
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ba sai lalle wannan ba.
Na'am.
A'a, salatai suna da yawa ratata.
Gaskiya.
Za ku yi salatin nari.
Na'am.
Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bil uqadu wa tanfaru bil kurabu wa tuqda bil hawaiju wa tanalu bil raghaibu wa husnul khawatimu wa yustasqal gamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa ashabi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak.
Na'am. Nan Muhammad.
Idan ka faɗi wannan salatin al'arshi ma sai ta motsa.
La ilaha illallah.
In ka ce sai ne wancan baka san karatu ba.
Na'am.
Ba haka ake ba. Mala'iku sun ma salatin mun faɗa baya, annaba sun yi, manzanni sun yi, dakarun sabon manzan Allah sun yi. In ka zo ka ce wancan kawai ai baka yi adalci ba, baka ma san karatu ba ma.
Na'am.
Ai shi karatu akan annabi shi kaɗai da bageji.
Gaskiya.
Ka san dalili?
Na'am.
Sallah biyar muke yi, kai shidan ka isa.
Na'am.
Duk Allah ya rusa sauran wallahi. Azumi 30 muke, kai 33, ka ce shi Ramadan ya koma 33 a gunka. Allah ya ruguje sauran.
Gaskiya.
Ba haka ba ne? In ka tashi za a yi aikin haji, tafi Italiya. Wallahi kuwa. Ka je kanisa ta can. To ai misali ake.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Wani ma ya ce da ni wai zakatul fitr an ce ba Allah ne saka ba ne, ce a. To Ai to tunda ba Allah ne ko ba ai ba ce a'a. Ai akwai abin da ma farilla ne annabi ne sa ba Allah ne sa ba. Wannan kuma annabi Muhammad shi farlanta ta.
Sallallahu alaihi
Zakatul fitri ba Allah ne sa ta ba.
Na'am.
Annabi ne kalli al'umma sai kalli tsarin azumin da yanayin yanda za a tafi da azumin. Sai annabi ya ce zakatul fitri farilla ne akan mace ko namiji, yaro ko babba, mai aure ko mara aure.
Na'am. Annabi Muhammad.
Billahi lazi in da zo duniya ko aka fi fitan mas.
Sai.
Kuma ya faɗi falala da daraja da albarka.
Manzon Allah.
Kai ba wannan kake buƙata ba?
Na'am.
Shi ba zai farilla ba farilla ba, shi kansa san annabi farilla ne fa, ba sunna ba ne san sa, farilla ne.
Sai. Dole.
Ha, in baka so annabi kai asara ba.
Sai.
Dole ka so shi ka girmama shi.
Manzon Allah.
Wai shi aka wai zakka ba budan nabi huɗu ba.
Na'am.
Wai ke tunanin wai tunda ba Allah ne ka ji mahaukatan mutane mala, wai tunda ba Allah ne farlanta ba, dan abincin da aka ce ka ba aka faɗa ma falalarsa da ladan shi zaka bai annabi. In fa ka bayar kai ya janyo wata albarka da daraja. Kuma azumin in kai lilo zai ta yi wallahi. Waccan magana ta annabi da haka zo ka ce a ai tunda ba Allah ne kamar da ya faɗa ba Allah ne ya faɗa farilla ba ni ba zan yi ba, to wallahi tallahi azumin ka ba inda za shi.
Gaskiya ne.
Azumin naka watsar da shi Allah zai.
Sai.
Mutane ba sa tunani, ai annabi zai ce ma yi kaza Allah zai ma kaza, tsaya ka nutsu.
Gaskiya ne.
Akwai hikima annabi akan wannan.
Na'am.
Ka gani ba yasa ba ka ga duk ina faɗa wannan farillan ba in ce duk Allah ba shi ce ai ba, duk annabi ne ce ai, ka ce ba za ka yi ba mana.
Gaskiya ne. Ya
Ba haka ba ne, ai shi sa muke faɗa tunda ni daɗin da nake ji da suna Qur'ani, kana da shi ina da shi.
Sai.
In ba haka ba ne in mu ka ce baya Qur'ani in ce to ni na gan shi a Qur'ani waje kaza.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
To shi sa kullum mu abin da muke so da bayan Allah, in baka san abu ba ka daina wa annabi katsalanda. An gane?
Na'am.
To ƴan uwa shi isa kullum muke cewa a rinka koyi. Shi isa duk wani mai kuɗin da ike duniya, wallahi a zahiri ba wannan Allah ya nuna ƙarara nasa ne kamar Allah Kabir Sani Kungila iske wai.
Na'am.
Allah ya yi masa baiwa. Wallahi tallahi duk motsinsa kuma in kuɗi ne ina sun kama yana yi haƙuri. Ba kuɗin mawaƙa sai sun cika ma hannun da ba za ka iya riƙe ba, sai ce dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ba so ba a sani.
Sai.
An bar da wannan wake wannan. Eh? To yasa tila dole ne a faɗa kana yi wa Annabi Muhammad hidima ba dole a faɗe ka ba.
Dole.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Duk wa'ancan suna sai Allah ya ware ma wa'annan. Ike taiwa al'umma Annabi Muhammad, ike taiwa al'umma manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka mu da alheri. Shi yasa to ƴan uwa wajibi ne mu al'umma Annabi.
Amin. Sallallahu.
Wannan salatin da na ga mu sunansa salatin nari. Salatin nari.
Na'am.
Idan aka tashi ana karanta shi 313.
Na'am.
Dan Allah ka dore karanta shi.
Allah saka da alheri.
Kwana bakwai ake.
Na'am.
313. Salatin nariya. 313.
Saka da alheri.
Salatin nari.
Na'am.
Idan ka tashi za a karanta shi.
Na'am.
Ka ce Allah wannan salati zan yi tawassuli da shi. Allah izuwa gare ka. Allah ina so ka biya mun bukatata da kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma ka san mahaɗinsa abu mai daɗi, dabino mai daɗi, dabino.
Na'am. Allah saka da alheri. Allah ya
Dabino za ka samu guda bakwai.
Na'am.
In ka tashi sai ka gutsuri dabinon kana ci kana salatin nariya. Idan kuma wata buƙata ce gagaruma sai ka haɗa wuta, haka malamai suka ce.
Na'am.
In ka haɗa wuta bakin wutar in kai salatin nariya guda ɗaya sai ka mayar da shi cikin wutar, musamman akan aure.
Na'am. Na'am.
Wallahi kana so Allah ya baka wata mace ka aure ta, kuma auren za ka yi dan Allah ba yaudara a ciki, sai ka ce Allah ina so ka auren mun da wance, ka ban kuɗin aurenta, Allah ta so ni ta ƙaunace ni Allah dan matsayin salatin nan na Annabi Muhammad.
Allah saka da alheri. Na'am. Gaske. Gaske. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zan yi shiga shi 313 zan yi kwana bakwai. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallam salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhal bihi al-uqadu wa tanfarij bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawaiju wa tanalu bihi ar-raghaibu wa husnul khawatim wa yustasqal gamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Ɗaya kenan.
Na'am.
Sai ka ɗauko bakin wutar tuk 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 sai ka mai cikin wutar sai ka kama, ko kai a tsaye ko kai a zaune ko kai a kishingiɗe, haka ake 313.
Gaske.
Ko ke kina son sa ya ƙi fitowa, an yi an yi ya riƙe wuta ya kora miki wannan, ba ku ke masa bari wallahi kuwa.
Ka kore mata kuma kai ka ƙi.
Na'am.
Kaga ba kyau.
Gaskiya.
Annabi ya hana wannan. Mu al'umma annabi ne, mu rinka tunatar da kanmu. In mace kana son ta da aure, ka tsaya ka aure ta.
Gaskiya ne.
In ba aure, ka rabu da ita. Ka haɗa ta da iyaye su zo su ɓata. Kaga babu daɗi.
Gaskiya ne.
Saboda Allah, ke kuma in ba kiya son sa, ke ma haka ne, ki zo ki dama min lissafi, iyayensa sai ta ce ni ga wace, to ba ta son ka. Ba ki gaya ma ba sai abu ya zo za'en, ya zo ƙarshe. Shi sa duk aka ja mana kunne.
Na'am.
Shi sa annabi ya ce tazawwajul wuluda wududa, ku auri ƴaƴa masu son ku.
Na'am.
Duk matar da ka rabu da ita, ga matar nan ratata.
Allah ya yarda.
Wallahi to ina son ki baki sai rabu da ki, sai in je in samu mai sona. To ke ma haka zaki ki karanta, Allah ina son wani, Allah so nake na aure, Allah sa ya fito, kai ya samu nutsuwa sai ya fito ya aure na Allah, da shi da iyayensa da ƴan uwansa, Allah ka gigito mun da su. La ilaha illallah.
Muhammadu
Da kin yi da tuk a bakin wuta sai ki cusa a wutar, sai kin yi 313 gobe, in ba za ki iya ba sa wani malamin a kusa da ku yayi. Ni na ba ku ne dan annabi Muhammad, kuma ka a zalunci kowa da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi wannan salati ne original, salati ne kuma mujarrabi, salatin annabi Muhammad.
Na'am, Allah saka da mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka ji ba ma? Ya ce Allah ka biya bukatunmu dan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ɓacin ran da nake ciki Allah cire mun dan annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
An gama magana, an gane?
Na'am, Allah cikin ya.
To shi ne wannan.
Na'am.
Idan kai duk dai abin da kake so Allah ya biya ma a kansa za ka yi. Ko jari ne baka da shi, tura Allah.
Na'am.
Ka gama sai ka ce Allah na gama ina sauraro.
Allah ya yarda.
To haka ake ai. Allah kuwa duk abin da kake so haka za ka yi ai. Allah sa a dace, kuma Allah taimaka mana.
Amin. Amin.
Dukkan wani abin ki Allah ka tsare mana. Shi sa wajibi ne mu tsaya mu riƙe salati na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Amin. Sallallahu alaihi Amin.
Shi sa ƴan uwa wajibi ne musulmi a wannan lokacin da muke ciki, a wannan zamanin na yanzu, ga saurin mutuwa, ga saurin bala'i, ga saurin masifa, ga saurin gaba, ga saurin waye, mafitar mu Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk lokacin ka bi Annabi, duk tunaninka ka bi manzon Allah shi, duk abin da kake ɗauki miƙa Annabi Muhammad.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan da muka faɗe shi Allah Kabiru Sani Kwangila, me ya janyo ake faɗar tasa? Wallahi abin da na gaya ma ɗin nan siffarsa ce. To me mutum zai ban umma ƙarya ko zuga shi?
Na'am.
Babu shi wallahi.
Babu gaskiya ne.
Da annabi kawai annabi.
Shi kenan.
Eh, kawai shi ne wallahi. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya, wallahi talla ka yaudar kansa.
Na'am.
A wannan zaman da muke ciki, a wannan mar da muke ciki, sauri ka annabi Muhammad hidima. In ma baka iya ba koyi.
Sallallahu alaihi gaskiya.
Ka yi wa annabi hidima, ka sa ai ma hidima, ka yi ma hidima, ka sa ai ma hidima, dan ka sa mai dacewa.
Manzon Allah. Gaskiya. Mun gode.
Dan ba samu dacewa ta annabi, to me kuma kake nema?
Babu.
Me zaka je da Allah?
Babu.
Ba na gaya muku ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, a ran alkiyama Allah baya amfani da sallan mu, baya amfani da azumin mu, zakkan mu, hajji mu, baya amfani da ita.
Na'am. Gaskiya.
Abin da zai amfani da ita shi Allah an kazo wannan ranar zai amfani da imani, zai imani amfani da rahama, rahama Allah dunkulalle annabi Muhammad, imanin da baka masa abun Allah annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi
Shi sa duk wa'annan da suke ta cewa zaka je gun Allah, me zai ci da sallarka?
sallallahu alaihi.
Me za ta yi masa? Shi sa ma Allah ce farkon hisabi, ba a ce ma farkon hisabi tsoron Allah ba, ka banci karatun nan, ba a ce ma farkon hisabi an gane san Allah ba, farkon hisabi kada ta Allah ba, sai aka ce farkon hisabi sallah.
Gaskiya.
Dan Allah ya nuna ma wannan sallah in ya damke ka akan ta wallahi ba za ku buta ba.
Gaskiya.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Amma sai annabi Muhammadu sai ce wannan if kowa a ran alkiyama, bai ce wannan izo da sallah gaban Allah ba, bai zo da azumi ba, ko izo da zakka, sai ce wannan ifi kowa a gona ni annabi Muhammad, kuma ranar ta annabi Muhammad ce, sai ce wannan ifi kowa salati a gare ni.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
To kai in ba wawa ba ne annabi ga yin wannan, ba dole in tani salatin sa ba, ko ba haka ba ne?
Gaskiya. Dole. Na'am.
Shi ne kawai. Akwai Ibnu Aqramal Ajalani izo yana kuka, ya Rasulullah, ya ce Ibnu Aqramal, me ya dame ka?
Na'am.
Yace wallahi ya Rasul, abu ɗaya ne ya dame ni, ni ba sallah nake ba ya Rasulullah, sai iya ta farilla, ni ba azumi nake ba sai na farilla, ban da kuɗi ba zakka nake ba ya Rasulullahi. Mun je mun raka ka an yi haji ya Rasulullah, mun yi umara da kai, ban da komai, ban da komai, ban aje komai ba. Abin da na tana da ya Rasul wallahi abu ne. Yace me? Yace farko na tanadi sanka, na biyu na tanadi salatinka. Sai ce wallahi Ibnu Aqarwal Ajani a ranar ba ne yake ka samu lada abun Allah sai mai irin ka.
La ilaha illallah.
Yaya Kai ka tsaya?
An dace. Ina.
Ya ce a ranar ba wani mutum mai irin ladanka sai irinka, ma'ana wanne ya tanadi salatin an gane da son annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yau ka fito ka ce kar a so annabi ba aya. Kai da Allah mutane malam ba sa karatu, ba dan Allah ya taimake mu ba, Allah ya ganar da mu dan cikin cokalin da muke ɓanɓarowa. Wallahi ko haka ne ai. To aka ai ni na ga mu ni ban da karatu, amma akwai tone tone. Ni ai ni tone tone ne da ni. Ko ba haka ba? Shi sa wajibi ne musulmi mu tsaya.
Na'am.
Wallahi wannan lokaci ne na annabi. Mu riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatin annabi kowane lokaci musallama. Yanzu matan da suka riƙe salatin annabi Muhammadu, wallahi kaji sai kai mamaki.
Sallallahu
Sun fi wasu mazan ma. Ka gani? Kar ku yadda maza mata su fi ku. A'a, maza fa maza ne.
Gaskiya ne.
To ya gaskiyar magana ce. Ko ba haka ba? A tsaya a dage. Kuma salatan ma na ɗauko littafi. Na ga salati billahi ya fi kala 1000. Duk sai na fito da su one by one. Ba dai na noma ba ne, ba na manzo Allah ba ne, to wallahi sai na fito da su ɗaya bayan ɗaya. To ai mu ba mu da wani abu da ya rage mana salatin annabi.
Sallallahu alaihi
In sallar ce na damƙe ka akai, in na cafe ka ba za ku fita ba wallahi. Ba alfahari ba. In ritsa ka akan sallar zai gaba ba daidai kake yin ta ba. Wallahi.
Gaskiya ne.
To abin da zaka jo da Allah shi ya karɓe ka, sallolin nan biyar annabi ya ce kayi yayi kayi. Azumin ka na Ramadan ya zo 30 ba ɗaya 30 kayi. Yan sadaka kana da ita bayar, in babu an ɗauke ma.
Na'am.
Aikin haji sai da kuɗi, in babu an ɗauke ma.
Gaskiya ne.
Umara sai da kuɗi, in babu kuɗi an ɗauke maka. To me ya rage ma? Annabin ne kawai. To me za ka yi? Wanda annabi me ya rage ma?
Gaskiya ne.
San annabin da ƙaunarsa da yabansa da salatinsa, i zama kullum kana tare da manzo Allah, ba abin da ya fi wannan.
Gaskiya ne. Mun gode.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin. Saka da alkhairi.
Sai mun zo za mu tashi, na ce za a yi karatun can kuma gashi wani abu ne ya ɗan taɓo ni, sai na karkato kansa.
Na'am, gaskiya
Allah ya ƙara mana ƙauna ne.
Yaya.
Mai salati ga annabi.
Saka da alkhairi.
Allah duk rintsi, Allah duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In ka bar mu da san annabi ba rintsin ba rikici ba tabarbarewa. To ga mu ga manzon Allah, ranar ta annabi ce, Allah na annabi ne, alkiyamar tasa ce, hisabun nasa ne, Allah nasa ne. To ina kai ina rikici? Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi
Amin.